Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya al'ummar musulmai na wannan majmu'a mai albarka, majmu'a ta Adda'i ila Da'wat Amirul Wa'izina, gaba ɗaya mu ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A manya-manyan malamai da suke wannan majamu'a da manya-manyan admin da sauran yan uwana ɗalibai maza da mata gaba ɗaya, ina mana barka da haɗuwa a wannan lokaci da na yi alkawarin insha Allahu zan fara gabatar da littafin, zan fara gabatar da littafin nahau da kuma littafin da yake maganar zuhudu, ma'ana wa'azi, dan a abin wanda zai ƙara mutum himma zuwa sha'anin komawa ga Allah. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu tashi a cikin wannan littafi mai albarka, Matnul Ajrumiyya fi ilmi arabiyya kenan insha Allah. Allah ta'ala ka datar da mu, ka sa kuma karatun albarka. To a gurguje za mu shiga cikin karatun insha Allah cikin shafi na biyu a nawa. Malai ce bismillahir rahmanir rahim. Al-kalamu huwa al-lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Malai ce al-kalamu zance, in an ce zance ko magana, me ake nufi da magana? To a wajen Balarabe alkalamu in an ce magana huwa lafzu shine lafazi, kuma wannan lafazin ya zama almurakkabu wanda yake an ɗaɗɗora shi ya hauhau. Almurakkibu ko almurakkabu, in ya zama almurakkabu ismul maf'ul kenan, in ya zama almurakkibu ismul fa'il. To nan ya ce almurakkabu wanda aka ɗaɗɗora shi ya hauhau, kuma ya zama ma'ana ya hauhau daga wannan sai wannan sai wannan sai ba da magana. Sannan kuma da ya hauhawun ya zama almufidu mai ba da fa'ida, ya zama ya bayar da fa'ida. Dan kar ka ya zance bai ba da fa'ida ba wajen Balarabe ba zance kai ba, duk zancen da bai ba da fa'ida ba wajen Balarabe ba magana ba ne, dole sai ya zama almufidu mai ba da fa'ida. Sannan kuma bil wad'i ya zama da ajiyewa na larabci. Shi a wajen Balarabe in kana zance in dai ba da larabci kake ba, kawai wani bobocin ka kake yawa. Sai ya zama bil wad'i da ajiya irin ta larabci, a ajiye shi daki daki ya zama yana da li'irabi. Wannan kenan. Wa samu salasatun, kashe-kashen zance fa ya kasu kashi uku ne. Kashe-kashen zance ba sai an samu wasu abubuwa guda uku da su haɗu su ba da zance. Kaga ismun, akwai suna, sai an samu suna, wa fi'ilun sai an samu aiki, wa harfin sai an samu harafi, ja'a li ma'anan, harafin fa da ya zo da ma'ana. Wannan kenan. To ta yaya zaka gane wannan abu suna ne ko da baka san fassararsa ba in kana karatu? Ta yaya zaka gane abun nan da ka gani an rubuta to suna ne ko da baka san fassararsa ba? To sai malai mana bayani sai ce fal ismu, to shi dai suna yi urafu bil khafdi, ana sanin sa da khafda, ma'ana shine kisra. Duk kalmar da kaga an yi mata kisra to kai tsaye ko da baka san fassarar ta ba to ta zama suna kawai. Ana sanin ta ne da khafda wa tanwin ko kuma faɗuwa, sawa'un faduwar fataha ko faduwar kisra ko faduwar rufu'a. To in dai kaga wannan faɗuwa din shine tanwini kenan, da haka wannan abin suna ne ko da baka san fassararsa ba. Wa dukulil alif wal lami, da kuma shigar alif da lami. Duk kalmar da kaga an shigar mata alif da lanjaye, ma'ana alif da lami, to ka tabbatar suna ne kawai. Wannan kenan. Huruful khafdi, to sai harafan khafda guda nawa ne, yaya suke? Wahiya ita ce min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba'u wal kafu wal lam. Wannan su ne harufan da suke kawo kisra, ma'ana harafan jarra kenan. Ma'ana kafda ita ce min, kaga min tana ciki, ila, an, ala, fi, rubba, wal ba'u, wannan kenan, wal ba'u wal kafu wal lam. Wannan su ne harafan jarra. Wa huruful qasami, to sai kuma harafan rantsuwa. Wa hiya al wawu wal ba'u wat ta'u, ita ce waw da ba da ta, kace wallahi, wal ba'u kace billahi, wat ta'u kace tallahi. To duka kisra suke. To wal fi'lu, sai kuma fi'ili. Ta ya za a gane wannan abun fi'ili ne, aiki ne?
Shine ga hanyoyin kuwa. Shi fi'ili yu'rafu bi qad, ana sanin sa da qad. Duk kalmar da ka ganta qad ta shigo mata, to wato fi'ili ne, duk da akan samu qad din kuma ka ga ba fi'ilin ba, amma nadiri ne. Amma dai akasari duk inda qad take, to insha Allah za ga aiki ya biyo ba. Kaga qad sami Allahu qawlan lati ko tujadiluka, a gani qad sami Allahu qawlan ladhi tujadiluka. To shine ya ce wal fi'lu yu'rafu bi qad, shi fi'ili ana sanin sa ne da qad. Ka gani qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, yawa qad, yawa da dai sauransu dai haka. Yawa qad qamatis salatu, ka gani qad qamatis salatu, yawa to da irin wannan. Yawa in dai qad ta zo, to in Allah da fi'ili ne zai biyo. Wasini, duk inda kaga sini ma ta zo, to fi'ili ne zai biyo ba. Kace saya zukuru ko sayan damu, saya khuruju haka. Wa saufa, duk inda kaga saufa to fi'ili zai biyo baya. Kalla saufa ta'lamun, thumma kalla saufa ta'lamun. To a larabci ita sinu in ta zo, to akasari abin kusan yanzu yanzu ne zai faru. Sai zakkaru mai yakhsha wa yatajannabu hal ashqa. In dai sini ta zo, to in Allah yadda wani abun ma take ne abin zai yiwu, wani abun kuma 'yan mintuna ne ko awoyi ko kwana ɗaya, sinu kenan. To idan kaga saufa ta zo a larabci, to akasari in dai kaga saufa ta zo fi'ili ya zo, to gaskiya abin za a daɗe wani ma sai ran lahira. Ka gani can kace kalla saufa ta'lamu, thumma kalla saufa ta'lamu. Yawwa, to in kaga saufa ta zo, to abin zai yi jinkiri ko ma shekaru, ko kuma ma sai ran lahira. Amma in kaga sini ta zo, to abin insha Allah zaka ga ya bayyana ne da wuri. To duka dai sukan zo kan fi'ili, wanda in ka gansu to fi'ili ne zai biyo baya. Wa ta'i ta'anifi as-sakina, da kuma ta'i ta ta'anisi ta mace wacce aka daure ta, kamar da kace wato menene a ta'u ta'anisi as-sakina dai. In ka ganta to wato wannan ta'i din to ya zama fi'ili kabaro a baya, wannan kenan. Wal harf, sai harafi. Me yake nufi da harafi? Shi harafi ma la yasluhu ma'ahu dalilul ism, shine abin da dalilin suna wala dalilul fi'il wala dalilin aiki a baya kyautatuwa tare da shi, to shi kuma shine harafi. To ina ga mu dan ɗauka kaɗan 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 kaɗan, in yaso sai mu kwana anan, daga baya sai mu tashi albabul i'rab kenan insha Allah. Da fatan an fahimci karatun, saboda akwai dai ɗalibai da yawa manya, wasu ma malamai ne, za a iya sauke littafin koda a kwana ɗaya ko biyu ko uku. To amma kasantuwar majamu'a ce wacce ta tattara mutane da dama, wani shi a hakan ma sai ga karatun yi masa yawa. To ana bi da kaɗan da kaɗan sai a ga an gama insha Allah. Ina ga mu yi haƙuri ɗin mu kwana a nan, daga baya a ɗora kuma ko da babi biyu ko uku ma za a iya yi insha Allah. In kuma yana da tsayi to sai a yi kaɗan. To ina ga mu kwana a nan insha Allah, daga baya a sake ɗora rana ita insha Allah. Yanzu za mu shiga ɗaya karatun Allah ya. Bismillahir Rahmanir Rahim. To sai kuma ƙasa'id na ashariya ɗin kenan insha Allah, wanda shi kuma za mu tashi a shafi na farko in Allah yadda. To shine za mu fara karanta shi, kuma yana koyar da zuhudu ne, wato koma ga Allah da kuma gudun duniya. To shine abin da ke koyarwa. Za mu tashi harafin wato a hamza kenan, alhamza. Haka shine za mu tashi insha Allah. Aya gafilan wal mautu bil qurbi yaqra'u ahamma kamar an fi mari'ika yamra'u ajiddaka lam ta'mal bima kunta taqra'u ajaddat bika al-ayyam wan nafsu tahra'u ka'annaka min qadbil manuni mubarra'u ala tar'awi qabla al-fawati lilahibin.
Atansa bi annal mauta afja'u sahibin, atansa bi annal mauta afja'u sahibin, idza jaa kullu al-khalqi laysa bidahibin, aminta layali wa hiya aqdaru sahibin, fakun haziran inna nawaiba tafja'u. Mala ya ce aya gafilan, ya kai marafkani, ya kai rafkanan ne, wannan gafili gafalalle, ka sani fa wal mautu, ita fa mutuwa, bil qurbi ya qura'u, tana afkuwa ne bil qurbi, a kusa, amma ka shagala ka gafala malam, ka faɗi tashi, shiga nan, fita nan, je kanan, ci wannan, hambuɗa wannan, kyalkyala dariya, duk ka rafkana. Shine malam ya ce aya gafilan, ya kai marafkani, wal mautu, ka sani mutuwa fa ya ɗara'u, tana afkuwa ne bil qurbi, a kusa. A maka mar'an fi mari'ika ya mur'u. A yanzu aliful istifham kenan. A shin wai yanzu mar'an makiyaya, mar'an makiyaya ya mura'u da yake sauƙi fi mari'ika a cikin makoshinka, makogwaro kenan, makogaranka kenan, hammaka shine damuwarka kawai, shine abin da ya dame ka. Kaga wato jinasi fa kenan, mari'ika, yamra'u, ka iya bambance su, lugar kenan, dama lugar kenan, mari'u daban, yamra'u daban, ka gani. To shi ma wannan karatu ne. Shine a yanzu mar'an makiyaya, ma'ana abinci mai daɗi, yamra'u da yake sauƙin haɗuwa fi mari'ika, yake sauƙin haɗiya fi mari'ika a cikin makoshinka, shine makogaranka kawai, ka ci wannan siɓil ya tafi, ka sha wannan kwat-kwat ya shiga, ka ci wannan naman kwat-kwat ya shiga, ka ci kifi, ka ci madara, ka sha komai, ka sha ruwa, duk wannan hammaka shine damuwarka, abin da ya dame ka kenan. A jidda, a jiddaka, shin a aliful istifham, yanzu jiddaka wannan shine gaskiyar taka, ya kai mai hankali, yanzu jiddaka wannan shine gaskiyarka, ya zama lam ta'amal bima kunta taqra'u, baka yi aiki da abin da ka kasance kana karantawa ba na alqur'ani. A shin yanzu jiddaka wannan shine gaskiyar taka, tunda dai lam ta'amal baka yi aiki bima kunta taqra'u da abin da ka kasance kana karantawa ba, kaga jinasi kenan. A jaddat bik, ajaddat bikal ayyam wan nafsu tarau. Gashi kuma kaga can jidda, nan kuma jaddat, wancan jimun da kisra, wannan jimun da fataha. Can ajiddaka gaskiyar taka kenan, baka yi aiki da abin da kasance kana karantawa ba. Gashi kuma ajaddad bikal ayyamu, al ayyamu kwanakan duniya, ajaddad bika ta sabunta maka, ka kwana ka tashi, ka kwana ka tashi, ka kwana ka tashi, ajaddaka ta sabunta maka yau da kullun kenan. Shine ajaddad bikal ayyamu, kwanakan duniya ajaddad ta sabunta maka, amma duk da haka baka kula ba, wannan nafsu ta hara'u, sai ga ranka, zuciyarka ta hara'u tana ta surutan banza da nofi, sai tana ta surutan banza da nofi. Ka annaka, kai ka ce kai mubarra'u abun kubutarwa ne min kadabil manuni, daga babban lamarin nan na mutuwa. Sai ka ce ba za ka mutu ba, Sai ka ce ba za ka mutu ba, kwanakan duniya ta sabunta maka, ka tashi ka kwana ka waye gari, dare yayi, kayi shekaru a duniya, amma wannan nafsu ta hara'u, ranka tana ta surutun banza. Ka annaka, kai ka ce kai min kadabil manuni mubarra'u, mubarra'u abun kubutarwa ne daga babban lamarin nan na mutuwa, kai kamar ba za ka mutu ba kenan, haka ake yi. Ala tar'awi qabla al-fawati lilahibin, atansa bi anna al-maut afja'u sahibin, idza jaa kullu al-khalqi laysa bidahibin, aminta al-layali wa ya aqdaru sahibin, fakun haziran inna an-nawaiba tafja'u. Ala tar'awi, shin baka tsautu ba, baka wa kanka wa'azi ba, baka wa kanka fada ba? Ala tar'awi, baka tsautu ba, lilahibin, ka ɗauki gwadabe, ka ɗau hanya, Ɗariƙa kenan kyakkyawa izuwa ga Allah. Ala tar'awi lilahibin, baka tsautu ba izuwa gwadabe, qabala alfawati, tun gaban kubcewar rayuwa, ka ji ka a kushewa tun gaban ka mutu. A tansa, shin wai ka manta ne? Shin ka manta ne bi annal mauta, cewa mutuwan nan da kake gani, a fuja'u sahibin, ita ce mafi fuju'ar sahibin, mai jan mutum ta kai shi zuwa kabari. Alatar awi qabala al-fawati lilahibin atansa bi annal mauta afja'u sahibin, ka manta cewa ita mutuwan nan ita ce afja'u, mai fuju'a da gaggawa, sahibin, ta ja mutum ta kai shi zuwa ramin kabari. To ka ji in gaya maka, malam ce ka ji fa in gaya ma, idza ja'a, in fa mutuwa ta zo fa, to ka sani kullul khalqi, dukkan halittu in sun tattaru gaba ɗaya, laisa bidahibin, ba za su iya ingije ma mutuwa ba. Idza jaa, in dai mutuwa nan ta zo zuwa gare ka, to ka sani kullul khalqi, dukkan halitta, laisa bidahibin, ba za su iya ingije ma mutuwa a cewa ba za ka mutu ba. Malai ce kai ga kanan amintan layali, ka aminta da darere, sai dai kai tabin lafiyar katifa kawai, ka kwanta ka miƙe kai tabbaci da munshari da kakari, shine amintan layali, ka aminta da darere, duk dare kana bacci. Wa haya agdaru sahibin, alhali ita dare ita ce mafi yaudarar sahibin, aboki. To kaga jinasin kenan. Can atan sabi annal mauta afja'u sahibin da sini da sinin sun kake shi kenan. Nan kuma amintan layali wa haya agdaru sahibin da sadi, shine waccan sinun, nan kuma sadun. Me sun kake shi na farko, atan sabi annal mauta afja'u sahibin, me sun kake shi kenan sinun, ma'ana mai gaggawar jan mutum, sahibin ta jashi ta kai shi wani, nan kuma sahibin na aboki, ka gani, na aboki, mai sadun na aboki kenan, mai sinun kuma mai jan mutum ta kai shi ramin kabari. To shine mala ya ce amintan layali, kai ga kanan ka aminta da darere, waya agbaru, alhali ita dareren nan, daren nan ita ce mafi yaudarar sahibin aboki, sai ta yaudare ka kai ta bacci kawai. Don haka fa kun haziran, ka zama mai sauna, ka zama mai tsoro, mai kiyayewa, ka zama mai sauna. Innan nawa'iba, domin ka sani masifun duniya ta fuja'u, fuju'a suke yi su zo da gaggawa. Fuju'a suke yi, masifu ba ai fuju'a suke yi. To sai mu kwana nan insha Allah, mun yi baiti biyu, sai rana ita in Allah da sai mu ƙara biyu. In kuma an ji da ɗan tsauri a hankali a hankali an ga za a dinga tafiya da baiti ɗaya saboda ɗalibai, to sai a dinga yin baiti ɗin. To wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An saurari wannan gabatarwa daga Ahmad Ibrahim Muhammad nan daga nan Bauchi. Masha Allah, assalamu alaikum.
النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السعادة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودورنا لخراب الدهر نبنيها. أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها؟ فكم مدائن في الآفاق قد بنيت أمست خرابا وأفنى الموت أهليها. لا تركنن إلى الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها.